A ranar Litinin 14 ga watan 12 shekara ta 2020, shugabannin ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin reshen jihar Katsina suka sake zaɓen shugabannin ƙungiyar na jihar Katsina kamar yadda dokar ƙungiyar ta tanadar. Shugabannin ƙungiyar na ƙananan hukumomin, wanda suke da alhakin sake zaɓen sabon shugaban bayan ƙara wa'adin wanda suke kai, sun zaɓi Kamar Nasir Wada Mai Addu'a a matsayin sabon shugaban ƙungiyar na jihar Katsina, wanda zai jagoranci ƙungiyar nan da tsawon shekara 5 masu zuwa. Kafin zaɓen na Alhaji Nasiru Wada a matsayin shugaban ƙungiyar na jihar Katsina, shine ma'ajin ƙungiyar, wanda ya karo biyu yana a matsayin ma'ajin ƙungiyar na jihar Katsina. Duba da irin rawar da ya taka, musamman riƙon amanarsa da kyakkyawan mu'amalarsa da 'yan uwansa ma'aikata, ya sanya ya ci wannan zaɓe ba tare da abokin hamayya ba. Haka zalika, kafin fara gudanar da zaɓen, an gabatar da jawabai daga shugabannin ƙungiyoyi iri daban-daban. Daga cikinsu akwai shugaban ƙungiyar ma'aikatan ta ƙasa, Kwamar Ahmad Labbo. Kwamar Ahmad Labbo ya bayyana ƙungiyar a matsayin ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar Katsina wadda ta kasance uwa maba da mama, ba ma a arewacin Najeriya ba, har da ƙasa baki ɗaya. Shi ma nashi jawabin, gwamnan jihar Katsina, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikata na jihar Katsina, Alhaji Idris Usman Tune, ya ce gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamna Aminu Bello Masari tana ware maƙudan kuɗaɗe wajen biyan waɗanda suka aje aiki a ƙananan hukumomi da kuma wajen biyan fensho da giratuti. Haka zalika, ya yaba ma yadda ƙungiyar take gudanar da ayyukan nata ba ma a jihar Katsina ba, har da a ƙasa baki ɗaya. Mahalarta taron sun haɗa da shugaban ma'aikatan ƙananan hukumomi na jihar Katsina, Alhaji Salisu Mai Gari Ɗanjuma, sai ya ba gwamnan jihar Katsina shawara akan ƙungiyar ƙwadago da ingantuwar ayyuka, Kwamar Tanimu Lawal Saulawa, sai ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Danja, Honorable Shamsuddin Abubakar Dabai, sai takwaransa na Mai Addu'a, Honorable Mustapha Rabi'u Musa, 'yan ƙungiyoyi da dai sauransu. Abdulrahman Kabir Jani, Mobile Media Crew.